الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko muna ƙara jaddada godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu ikon halartar halka ta 40 daga jerin silsilar halƙoƙi da malam yake yana aiko mana kyauta. Yau ne halka ta 40, yau ya yi halka ta 40. Domin gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana da muka amshi kyauta har sau 40 daga hannun malam, wanda daga wannan daga da aka fara zuwa 40 ɗin ta yau, ni ina ta gode wa Allah saboda abubuwa da yawa sun bayyana. Abu na farko da ya bayyana daga gaskiya, abubuwan da malam ya yi magana a yau, ya jaddada, kuma ba yau ya fara ba, ya ɗan jima da fara magana, cewa su fa ba wanda ya isa ya janyo musu aya da hadisi ya ce su yi aiki da ita sai ya faɗa akan fahimtarwa magabata. So da haka ba a yin addini fa sai yadda magabatan nan suka yi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun kwato tutar magabatan nan da aka lalata, mun dawo da darajar su, tunda a da ce ake ba a yin addini sai da abin da annabi kaɗai ya faɗa. In kuka faɗi wannan a baya, sai mu ce muku a'a, addinin nan labudda sai an nemi masanan shi sun yi bayani. Ni ko kai ba za mu iya fahimta addinin nan ba haka. Sai ku ce a sam kullu kalamin yu'khadhu wa yuraddu illa kalam sahibi hadha tariq sahih, wa idza sahha hadisu fa huwa mazhabi sahih. Duk kun yi ta kawo wannan nususin dan ku ga mutane kitabu sunna kadai, sai muka ce mun ji, sai muka aje magana kowa muka koma magana kitabu sunna kadai. Kuma sai gashi aka sake dawo da mu, aka ce kuma dole sai mun koma waccan maganganun na malamai. To maganganun malamai mu dama aka yi muke sauke mu ne aka yi dan mu amsa kiran ku muka sauka, kuma alhamdulillah yanzu kun dawo da mu. To ina so kowa mai hankali ya ji da kyau, kar kuma wata rana mu yi istishhadi da magana wani malami kuma a ce mana a'a, sai magana hadisi kadai, dan ba za a riƙa wasa da hankali ba. Kuma Malam Asadu Sunna, mun gode, yau dai ka ƙara gaya mana abin nan da muka daɗe a kan shi, na idan an faɗi aya ko hadisi, lallai malamai suna da rawa cikin bayyana mana ma'anar ayar ko hadisin, wanda ake cewa ba haka ba ne ba, magana Allah da ta annabi kawai ta isa kitabu sunna. To kun ga a kitabu sunna ma muna da hazzi ko mun biyo ko yanzu har ana mana barazana, ana cewa ba wanda isa ka mana aya ko hadisi sai ya ce mana waye fasara. To alhamdulillah, a yau cikon kwana 40, ina godewa Allah, cikin daganmu da Malam Asadu Sunna mun dawo da martaban malaman da da ake cewa maganganun su ba a ɗauka, na hadisi kaɗai ya isa. Yanzu an gaya mu duniya ba a addini sai an dawo ta bayan malaman nan dole. To mun gode, mun gode, mun gode, daga ta yi nasara. Na biyu, daga ta sake yin nasara. Malam ya yi halka ta fi 10, dan kusan kwana 4 yau bai karanta littafin shi ba. Ya ce ya tsaya da wannan katin littafin, har yana ba masu saurare, masu bin shi haƙuri, cewa ku yi haƙuri masu riƙe da littafi, kun ga na daɗe, ku yi haƙuri, mun tsaya mun tsawaita akan wannan lokuta. Wato ka dakatar da karatunka saboda ka warware wa mutane magana ganin annabi, dan ka ce ita ce asasin dukkan wannan matsalar ta ɗariku, magana akan ganin annabi ya kazatan. Alhamdulillah, cikin sama da halka 10 har yau, har yau baka kawo hadisi ko aya da ta ta wannan ba. To jama'a, ina ganin wannan wahalar da aka sha sama da kwana 10, a ce wane ya ce, a ce gobe zan kawo muku magana wane, a kawowa, dan a jiya an faro magana Ibn Hajar, an ce ya ce zan zo ga muku abin da suka ce. Na ce ba za ka iya ba, dan in ka ce za ka yi magana Ibn Hajar din, za ka dawo magana Qurtubi ne. Magana Qurtubin nan na shirya maka ita, na san ba za ka iya kawo ta ba. Kuma duk mutumin da zai karyata wannan ba zai iya fita daga wannan da'irar ba ya samu karatun shi ya mai daɗi sai ya bi ta kan Qurtubin nan. Ko na baka tsoro ne da nace karka wuce kan Qurtubi? Ka sani ma kila ko barazana na maka bani da abin da na tanada akai. Ka gwada kawo maganin shi mana, dan shi kadai ne Ibnu Kasir sai da ya koma ta kan shi.
Ibn Hajar sai da ya koma ta kanshi, malamin ka Ibn Taymiyyah sai da ya koma, duk wanda zai magana sai ya koma cikin Qurtubin nan. Na san ba za ka iya ba. To alhamdulillah jama'a, abin da nake so in ƙara faɗa muku, a halka 10 mai minti 30 30 30, minti 300, wannan matsalar da ana da hadisi ko ayar da zai karyata ta da an faɗa tun an wuce wurin, amma an kwashe minti 300 a banza sai fira. So wannan ma ya nuna min, walillahi alhamdu, ina ga dagan nan ta riga ta kai ƙarshe, babu sauran. Duk wani ma'abucin hankali ya san an riga an shafa kan wannan malami mai da'awa, so sai dai ya ƙara kawo wani abu daban. Kuma maganan salafu da kake magana, za mu zo yau za mu yi karatu cikin maganganun magabatan kuma, tunda ka ba mu izini, dan kar mu kawo maganan magabata kuma ka ce a'a, kai ka ba mu izini, ka ce baka ƙara yin addini sai abin da magabata suka ce, ba wanda zai kama aya da hadisi ka yarda sai ya haɗa da na magabata. To yau za mu yi karatu akan littafin magabata, dama wannan aikin mu ne. Abu na biyu da nake so in yi magana akan shi shine ka magana Shehu Dan Fodiyo, ka karanto daga Ihya Sunna. Shehu Dan Fodiyo ya ce duk wani abu da sahabbai ba su yi ba kar a yi shi, kaza kaza. Gaskiyanka ya faɗa, amma tambaya da me yasa Shehu Dan Fodiyo ya yi ɗariƙar Kadiriya? To me yasa duka ƴan gidansu Kadiriya suke yi har yau? Me yasa? Shin sahabbai sun yi ɗariƙar Kadiriya, ko kuma Shehu Dan Fodiyo ya faɗi wata magana daban kuma ya yi aiki da saɓaninta, ko kuma kai ne baka fahimce shi ba? Dole ɗayan biyu za a yi ko uku. Ka kawo maganar Shehu Dan Fodiyo, duk abin da sahabbai ba su yi ba ba addini ba ne, tabbas ka faɗa. Amma Shehu Dan Fodiyo an tabbatar, ya tabbatar da kanshi ɗariƙar Ƙadiriya yake yi. To abin tambaya, shin Shehu Dan Fodiyo zai kawo wata magana daban kuma ya ajiye ta ya wani aiki daban? Ɗaya kenan. Ko kuma Ɗan Fodiyo yana so ya ce maka sahabbai sun yi Ƙadiriya? Biyu kenan. Ko kuma Ɗan Fodiyo yana so ya nuna maka baka fahimci karatun da ake ba kwata-kwata, kana hauragiya a wasu gurare? Wannan shine tambayoyin da ya kamata ka amsa mana. Za mu zo kan magana akan Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai maganan cewa a maganan da kai na masu riƙe da littafi kana ba su haƙuri, wai ka tsaya akan wannan matsala saboda tana da muhimmanci, ita ce asasin duk wannan fitina, sai ka warware ta. Eh, lalle ta warware fa, dan mun sha kasa kasai, wallahi mun sha kasa kasai. Kai, subhanallah, ba aya ba hadisi, sai dai a sa kasa din wannan ya ce, a sa na wancan ya ce, a na wancan ya ce. Allahu akbar. Masadir ta shari'i sabbi kuma daga wasu kasa-kasai na zindiƙai a sharare, astaghfirullah, banda so ina wannan, amma dai na waɗanda ba su ma ke ba, waɗanda a cikin addini ba mu'tabarai ba ne. Duk wanda zai kace to ga wani nan shi ma, ga wani nan shi ma. Ai yanzu na faɗa ma, ko a hadisi sai aka ce ƙala haddasani fulanin, malaman hadisi za su sawa alamar tambaya, su yi ta bi, in ba su gano fulanin ɗin nan ba to hadisin da'ifi ne, saboda akwai majhul a cikin shi. Me yasa ba a faɗe shi aka yi bayanin shi dan kara a dora shi a sikeli? To kana cika mana wani ma ya ce har da ƴan ƙarya ƙarya a ciki, a ce chief imam na Ghana ya ce, kuma daga baya a ce ba shi ba ne ba ko? Allah ya sauke, ba a gina addini da ƙarya, ina maka nasiha. Sai magana ta gaba da nake so in yi magana, sai ka ce da zarar na ja jiharan ɗin nan gaban wani sai ya faɗi. Wallahi in ka ja jiharan dariya kake bani, amma yau bari zan kada maka gaba. Shehu radiyallahu anhu da ya ce jiharan laqitul Mustafa, shi bai faɗi ma me suka yi da Mustafa ba da suka haɗu. Yau za mu gaya ma Shehu Dan Fodiyo shi ma yayi jiharan ko bai ba. Ai kana ta cewa ai Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo kaza, to shi bari mu ji da yayi laqitul Mustafa din ma me ya faru, shi yayi bayani. Za mu maka bayani yau. Eh, za mu maka bayani. Kuma dan kar gobe ka fito ka ce ba a yi ba, na tura maka WhatsApp ɗinka, na tura ma wannan takardun da zan karanta Dan Fodiyo, na kuma gani da ido na ka buɗe ka karanta. Dan gobe labudda in ka zo sai ka yi magana akan wannan karatun da yau da zan yi. Saboda haka jama'a, ban sani ba, kila yau zan yi halka biyu ne, ban sani ba, ya danganta da lokaci. In na ga lokaci zai bani in yi halka ɗaya shikenan, in ba zai bani ba to mu haɗu a halka ta biyu, akwai karatu, akwai karatu. So kuma dan gobe kar ya muku dubara, na tura mai a lambar shi ta WhatsApp, na kuma gani ya buɗa. So da haka ya ku tambaye shi gobe me zai faɗa akan wannan abubuwan da zan faɗa na Shehu Dan Fodiyo. Ƙarya ne Shehu Dan Fodiyo bai faɗa ba, ko kuma littafin bai inganta isnadi da shi ba, ko kuma yana da abin da zai warware mana. Za mu ji abin da Shehu Dan Fodiyo zai faɗa, alhamdulillah. Sai wannan kenan. Abu na gaba da zan yi magana, ka ƙara dagewa akan matsalar ganin annabi. Ka ce wai idan aka zo wai hadisin wai sai dai mu tsaya man mar'ani fil manami fasarani fil yaqazati, ba ma kawo aulaka annama aulaka ma ra'ani mar'ani fil manami fa ka annama ra'ani, ba ma kawo wannan. To muna tambaya, ku je ku tambayi malaman ku, wai dan mu ba mu sani ba. Wai shi Buhari da ya kawo wannan Fasairani din, shin ya kawo shi ne da sigar jazam ko kuwa? Allah, ka tsaya kana ba mutane wahala da wani sigar jazam ko menene, duk da kana cewa ai shi ma Buharin fa, mu ji da kyau, Sahihul Buhari nan fa da ake cewa ko sai Muslim, ba fa sunan littafin ba. Sai ka koma wani maudu'i daban, sai ka dawo kana cewa wai su daman nasu muktasar ne, a taƙaice ne, wai in sun kawo hadisi suna cewa mu je mu duba a wani wuri. To sai ka gaya mana ina za mu je mu duba hadisi. Mu dai an ce mana Bukhari da Muslim su ne asahu. To za mu taso daga asahu ne zuwa ga sahihu, ko kuma daga asahu zuwa ga da'ifu? Sai ka ba mu bayani, kuma sai ka ce littafi kaza da littafi kaza ne ya kamata mu je mu duba su mana hukunci akan wannan hadisin. Sai magana ta biyu, sai ka fara ka riƙa, sai ka koma jero mana da'awar waɗanda suka ce sun ga annabi. Wane ya ce shi ma makarici ne, wane ya ce shi ma makarici ne. To muna nan kanta, duk ba wannan ba ne dagan mu. Annabi ya ce ba a ganin shi ko Allah? Shikenan magana mu. Da ka ba mu wannan magana, duk da mu wuce wurin. Sai ka ɗauko magana Ibn al-Hajj a Madkhal, kai ta karatu malam, kai ta karatu, kai an wa larabci banna yadda ya kamata. Allah, Allah ka ba larabci haƙuri a bakin Asadi Sunna, yana shan wahala larabci. Allah ka cece shi, Allah ka cece larabci a bakin mutumin nan, kai ya kare da yashi. To amma dai da ƙarshe duk magana Ibn al-Hajj akan magana mafarkin annabi kare ta da gina hukunci akan mutum in yayi ru'ya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya masa umarni da wani abu, menene matsayin wannan ru'yan, menene matsayin wannan umarnin, duk bayanin shi akan nan ne, ba akan ba ganin annabi maka bayani ba. So da haka wannan dagar na san ta mutu, kuma masu biye da kai ma sun yarda ta mutu. Sai dai akwai wani abu da kai iskali, ka zo da na kawo hadisin Damrata ibn Salaba, sai ka ce wai na fassara shi ba daidai ba. Sai ka sake dawowa, ya tara ali shine fi'ili, annabiyu shine fa'ili, sai kai toni li'irabi. Ba maganan fi'ili ko fa'ili, me ya tara ali din take nufi? Zan maimaita yau. Su fa ya tara aliyan nabiyu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a gare ni. Abinda tara ali take nufi, tara ali ya bayyana a gare ni. Amma tun da mabiyanka mafi yawa 'yan boko ne, na fi ka duniyanci ai, na fi ka dabara, bari in dora su yadda za su gano. Malamai, tun da yana gaya muku ya tara'a liyan nabi, wai annabi sai ya ganne take nufi. Idan ba ku iya larabci ba, in kun iya larabci, ku ɗauko ƙamus kowane iri na larabci. In kuna da ƙamusul ma'ani, duk akwai shi a wayoyi. Ku shiga ka rubuta tara'a, sai ka ga fasarar. Za ga ya ce tara'a li zahara li. To zahara li, waye fa'ilin? Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Waye ya zahar din? Waye ya bayyana? Annabi. To idan baka iya na larabcin ba, turanci, dan na san akwai ɗalibanka da suke binka, yan boko ne, suna neman gaskiya. Alhamdulillahi, abun yana musu wahalan ganewa tun da an shiga larabci. Don Allah ku yi haƙuri, ka shiga shek Google, ka latso Google, ka daure ka rubuta, ka tambayi wani ya ake rubuta tara'a da larabci, ya tara'a li. Ka tambayi wani in kai baka iya ba, ya rubuta ma da haruffan Arabiya. Sai ka shiga Google ka rubuta ya tara'a li, sai ka ce kana son translation ɗin shi da turanci, ka ga abin da zai fito. Zai fito "It appeared to me". Sai ka tambayi kanka, tunda ka iya turanci, tunda shi malam ya ki yarda fasara muku shi da Hausa, ka tambayi shi Google, dan Allah, ya tara ali da turanci me yake nufi? Ka ga fasarar da shi Google zai baka. Zai ce maka ya gani ko zai ce maka ya bayyana? Ya bayyana ne, ya bayyana. Saboda haka dole abin namu sai mun yi karan malamin nan a gaban waɗanda za su hukunta mana shi, tunda ya ki fitowa ya gaya muku gaskiya. Kuma yanzu malam, idan mutanen na almajiranka suka duba fasarar nan, suka fahimci fasarar nan ce kake son juyewa da ƙarfi, za su ma tambaya ɗaya biyu ne: malam, dama baka iya larabci ba? Shine abin da muke jiya maka tsoro. Wanda bai iya larabci ba zai iya fassara littafin addini daidai ba, sai a riƙa ɓanna. Ko kuma a'a malam, abin nan da kake so ana cewa duk masu kare ɗariƙu suna murje, suna murɗa nassi zuwa ga son zuciyarsu, ya tabbata a gare ka, kai ma dan ka kare ƙaryarka kana murɗa nassi zuwa ga son zuciyarka. Dan Allah, idan kun bincika kun ga wannan, ku tambaye mashi. Wannan kenan. Abu na gaba, sai ka kawo hadisin da na kawo. Ni hadisin da na kawo, la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani, haka manzo Allah ya faɗa. Hadisi yana cikin Tabarani. Tunda kuwa haka ne, idan haka ne, hadisi yana cikin Tabarani kamar na faɗa, ka koma sai ka kana ta kawo wani hadisi ya ce alan nasu zamanun la tazaluna bi khairin, wani ma ya rawaito. A'a, akramakallah, hadisin da na kawo ka tabbatar akwai shi ko babu? Akwai shi ko babu?
In akwai shi, na ce maka bayan shi babu wani. Dole a kowane mas'ala ka samu wasu hadisi, amma dai wannan din la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'amar ra'ani, sai ci shahidi ne. La tamassun naru musliman ra'ani aw ra'amar ra'ani shi na kawo, ka diba hadisin akwai shi ko babu, ya inganta ko bai inganta, shine kawai ya rage. Ba ka aje shi ba kuma ka koma kana janyo wasu hadisai daban wanda ba a cikin maudu'in ba ne. Wannan ne kawai duk ba cikin maudu'in ba ne, duk da a cikin ma ka wani abu da na ji daɗin shi, nan gaba za mu ma hujja da shi. Abu na uku, sai ka ci gaba da magana akan cewa a ka kama sanya kasa-kasai, ka sanya na wannan ka fidda, ka sanya na wannan ka fidda, ka sanya na wannan. To wannan shine da'awa zuwa ga salaf din, su ma kasa-kasan salaf ne? Su ma kasa-kasan salaf ne? To ka ci gaba. A wannan shine karatunmu da kai yau. Kusan ni dan abin da na yi jotin, ka kawo bidiyon wani malami mai ba da karamar dan Nasiru. Dan Nasiru nan ba shehun ɗarikar Tijjaniya ba ne, ka ji da kyau. Dan Nasiru nan da yake magana mai daliya ba shehun ɗarikar Tijjaniya ba ne, kai ma ka sani, kai ma ka sani. So da haka in an kawo wani labarin shi, wannan ba abin da ya shafi ba ne, ba maganganun Shehu Tijjani ba ne, ba maganganun Shehu Ibrahim ba ne radiyallahu anhu. Kuma kai Shehu Tijjani ne kake wa raddi da Shehu Ibrahim. Da in ka ce sufaye kake wa raddi umuman, to za mu duro fa, dan sufaye ma za mu kare su, tunda suna kan gaskiya. Ba za mu bari wani yayi wasa da hankalin mutane akan salihan bayan Allah masu bin Allah da gaskiya ba, ko? Amma tun da ka keɓance dagarka da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ne kake yi, to in ka kawo maganan waliyi dan Nasiru, wannan ba magana za mu ba. Sai in kuma kana so mu shigar da shi cikin abin da ne gabaki ɗaya. Sai ka kawo wai abin dariya, hada wai odiyon mai waƙar corona. Yau an sha rakashewa mana. Sai da kuma ya ba mu haƙuri ce za ku sha kalangu. Wai me yake son ya faɗa? Wai mu yan ɗariƙa mu muka koya wa mutane waƙa da kiɗa, yau gashi har ana waƙa da kiɗa ana janyo ayar Qur'ani. Dan Allah ka ji boboci, kai ka karanto a littafin mu na shehannan ɗariƙa na murya, ka tabbatar cewa waƙa da kiɗa ba ta cikin ɗariƙar Tijjani, amma dan zalunci kuma ka dawo kana cewa wayan ɗariƙa suka koya mutane waƙa da kiɗa. Waɗanda suka koya waƙa da kiɗan tsoron su kake ji ne? Tsoron su kake ji? To ala ayi halin, duk wani bidiyon ka da odiyon ka na majahulan mutane ta wuce. Jama'a, za mu karanto muku littafin Shehu Dan Fodiyo. Yau karatunmu a littafin Shehu Dan Fodiyo za mu yi. Mu ji Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim da ya ce jiharar laqitul Mustafa, bai ma faɗi me aka yi ba. To ga littafin Shehu Dan Fodiyo, sunan shi Walan Ma Balagatu, sunan littafin da aka bashi ma kenan. A feji na farko ya ce bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Qala al-abdul faqiru al-muttarru li rahmati rabbih. Bai su har yanzu wani Bawa mabukaci zuwa Allah, mai tsananin ƙauna cikin rahamar Ubangijin shi, shine Usman bin Muhammad bin Usman al-ma'ruf bi Ibn Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin.
Ya sai.
Shine Usman ibn Usman ibn Muhammad ibn Usman al-ma'ruf bi Dan Fodiyo, Allah ya lulluɓe shi Dan Fodiyo da rahamar shi gabaki ɗaya, amin. Me yake cewa? Yace lamma balagtu 36 sanatan, lokacin da shekaru na suka kai shekara 36, in jiwa in ji shi Dan Fodiyo. Me ya faru? Sai ta kashafa Allahu al-gidaa an basari, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye dukkan wata kwakunya daga idona. Wal waqara an sam'i, ya yaye dukkan wani nauyi daga jina, wa an shammi, daga abin da nake shaka. Nakan ji komai garau, nakan ga komai fayau. Wa tsakha'a an zauki, dukkan wani abu wanda yake da a rufi, sai Allah ya yaye shi daga zauƙina, daga ɗanɗanona. Wa ɗayya an yadi, sai Allah ya yaye wa hannuna ɗayi, ya daɗe mai nisa. Allah ya naɗe wa hannuna nisa. Wasabata an rijili, sai Allah ya yaye tabbatuwa a kafata, wai ta dawoma daga nan sai wannan guri ɗaya, a'a. Wasikala an badani, Allah ya yaye a thiqil, wato nauyi daga jikina. Wa kuntu anzurul ba'i da kalqaribi, kaji shi Dan Gode ce sai ta kai har ina ganin nesa kalqaribi, kamar nan kusa, yanda nake ganin, yanda kake ganin kusa haka nake ganin nesa. Wa asma'ul ba'i da kalqaribi, sannan ina jin na nesa kamar yanda kai kake jin na kusa da kai. Wa ashimmu riha man ya abudullaha ahla kulli hulwi, sai ce ta kai ina shakar kamshin duk mai bautan Allah, mai bin Allah. In ya zo wuri na ba sai an faɗa mun ba, ina shakar kamshin bautan Allah a jikin shi, ba sai an gaya mun mumini ba ne. Da mutum ya zo sai in shaki kamshi.
Na bauta Allah a jikin shi, kuma kamshin bauta Allah ya fi kowane kanshi daɗi. Wariha sahibil ma'asi aqbaha kullu natin, ya ce kuma sai in shaki iskar mai sabo, nakan ji shi shine mafi munin dukkan wani abu mai wari. Wato in mai sabo zo gurin Shehu Dan Fodiyo, ba sai an gaya ba, kawai yakan shaki kamshin sabo a jikin shi, in ji Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu. Sai ce wa ariful halala bidau'i qabla bal'ihi, nakan gane wannan abun halal ne tun daga ɗanɗano kafin in haɗiye shi. Wal harama kazalika, ya ce kuma nakan gane haramta wannan fuska. Sai ce wa ajali bi yadayya ma kana ba'idan wa ana jalisun fi makani, ya ce da wannan hannun nawa nakan kamo abin da yake nesa alhali ina nan zauna inda nake ban tashi ba. Wa amshi bi rijlayya ma lam yablughu aljiyadu a awaman, da wannan kafar tawa ce ina tafiya in je gurin da idan dawaki za a sakan musu kuwa sai sun yi shekaru ba su je gurin ba, ya ce ni da kafata nake zuwa gurin. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Shi Dan Fodiyo ya ce wannan falala ce ta Allah, yana ba da ta ga wanda ya so. Yace wa arabtu badani udwan udwan, azaman azaman, usbatan usbatan, lahamatan lahamatan, sha'aratan sha'aratan, kullu wahidatin minhunna bi martabatiha. Yace jikina ɗin nan da kuke gani, kashi kashi, gaba gaba, tsoka tsoka, gashi gashi, ba abin da dake jikina wanda ban san shi ba. Yace kuma kowannen su na san martabar da suke, wa ma'udi aha, da abin da Allah ya sanya a cikin ta na sirri. Sai ce fa wajadtu fi khamis adli min jambil aymani maktuban fiha alhamdulillahi rabbil alamin ashar marratin. In ji Shehu Dan Fodiyo ya ce garin haka ne har na ga a'a, ashe haƙarƙari na na biyar daga gefen tsagen ƙirjina na dama. Ya ce to in ka ɗauki haƙarƙura na dama, ya ce in ka ƙirga na biyar ɗin za ka ga an rubuta alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin kafa 10. In ji Shehu Dan Fodiyo, haƙarƙarin shi ya gani an rubuta alhamdulillah kafa 10. Ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim ashar marratin. Sannan an sake rubuta bayan alhamdulillah kafa 10, an rubuta salatu annabi wannan kafa 10, astaghfirullah alazim ashar marratin. Ya ce an kuma rubuta istighfari 10. Sai ce duka wannan bi qalamin qudrati, alƙalamin ƙudura ne yayi wannan rubutu akan haƙarƙari na biyar na gefen dama. Yace wa kuntu ata'ajjabu min zalika, ya ce da na gani kalamul qudrati yayi rubutu a jikin haƙarƙari na dama sai nake mamaki mamaki cikin lamarin nan fa na Allah. Kun ji lokacin wannan ya shiga shekara 36. To abin da ya gani yana da shekara 36. Bayan nan sai ƙara shekara 4. Bari mu ji da ya kai shekara 40 ya faru. Sai ta falan ma balagatu 40 sanatan, lokacin da shekaru na suka kai shekara 40, bayan wancan kashafin da ya samu yana da shekara 36. Sai ce yanzu da ya ƙara shekara 4 ya batsa 40, wa khamsata ashhurin, da wata 5, wa bid'a layalin, da wasu 'yan kwanaki, sai ce to jazabani Allahu ilaihi, Allah fa sai jazabtar da ni, sai fa jazaba ta kama ni. Ya abin da kuke zagin nan, ashe Dan Fodiyo majzubi na radiyallahu anhu, ce sai jazaba ta kama ni. Fa wajadtu hunaka sayyidas saqalaini sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace ai kau sai gani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gani ga annabi Muhammadu. Sai ce ma'ahu sahaba, tare da annabi akwai sahabbai, wal anbiya wal awliya, da duk annabawa sun zo, da duk waliyai sun zo, ga Dan Fodi a gaban manzan Allah da duk annabawa da duk sahabbai da duk waliyai. In ji wa? In ji Shehu Dan Fodiyo. Ha, me ya faru? Yace sun marahabu bi, aiko ashe duk sun haɗa taro ana jiran shi. Yace sai ko nazo, ina zuwa sun marahabu bi, sai suka kama mun maraba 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 da zuwa mujaddadi, maraba da zuwa mujaddadi. Wa ajalasuni wasahum, sai suka zaunar da ni a tsakiyar su. Shehu Dan Fodiyo tsakiyar suwa? Annabawa da sahabbai da waliyai duk sun zo ana jiran shi. Ya ko zo Shehu Dan Fodiyo yace ina nan sun ma'ata gausu sakalaini, sai gausi taimakon mutum da aljan kenan, shine wa Sayyidi Abdulkadir Jilani. Sai gashi ya zo, shi ma ya zo gurin. Da me ya zo? Ce bi thawbin akhdara, sai ya zo da wata tufa. Wannan tufar da ya zo da ita koriya, mutarrazin bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An mata tiraz, ma'anan tiraz kaman irin surfani haka, an mata surfani. Wannan koren tufar da Jilani ya zo da ita radiyallahu anhu, ya ce an mata surfani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa imamatin mudarrazatin bi qul huwallahu ahad, sai kuma ya zo da wani rawani, shi kuma rawanin kamar an yi masa surfani da qul huwallahu ahad.
Kuna ji fa? Da ya zo da wannan rawanin, me yayi? Cewa na walahuma Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama. Yana zuwa sai miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan tufar da wannan rawanin. Shiwa Shi Abdul Qadir Jilani ya ce sai ya miƙa wa manzan Allah su. Da ya miƙa manzan Allah, wa dammahuma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ila sadrihi sa'atan. Annabi da aka miƙo mai wannan rigar da wannan rawanin sai ya haka alaihi salatu wasalam, sai rungume sa ƙirjin shi zuwa dan wannan lokaci. Summa nawalahuma Ababakarin, sai miƙo sai na Ababakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Yace daga nan wa ila Umara Al-Faruq, sai aka miƙa sai na Umar. Sai na Umar sai miƙa wa ila Usman, sai na Umar ya miƙa sai na Usman Zinnurain radiyallahu anhu. Wa ila Ali karramallahu wajahu, sai ya miƙa wa Aliyu. Shi na Usman sai miƙa sai na Aliyu. Kun ji, sai na Shehu Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu shi ya zo da wannan tufa ya miƙa manzo Allah, manzo Allah ya rungume ta ƙirjin shi, sannan ya miƙa Abubakar, Abubakar radiyallahu anhu ya miƙa sai na Umar, sai na Umar ya miƙa sai na Usman, sai na Usman ya miƙa sai na Ali. Sai na Ali, bari mu ji shi kuma wa miƙa wa. Sai na Ali ya ce summa ila Yusuf alaihi salam, sai na Ali ya miƙa Annabi Yusuf. Kaji shi ma hada Annabi Yusuf ya gani radiyallahu anhu. Da ya miƙa Annabi Yusufa, wa raddahuma Yusufa ila Sayyidi Abdul Qadir Jilani. Shi kuma Annabi Yusufa sai sake dawowa Sayyidi Abdul Qadir Jilani da waɗannan tufa. Da ya miƙo, me ya faru? Sai cewa wa amma muhu jami'an bi iznin minhum, faqalu lahu albishu wa ammimhu. Sai suka miƙa Abdul Qadir Jilani, duk annabawan nan da sahabbai suka ce na dawa Shehu Usman dan Fodiyo, na dawa dan Fodiyo. Faqalu lahu albishu wa ammimhu wa sammihi bi ismin yahtassu bihi. Sai ce suka ce sanya mai rigar, i mai rawani, sannan kuma ka diba sunan da ya dace da shi ka ambace shi, duk a gaban annabawa da waliyai da sahabbai duka, in ji dan Fodiyo. Sai ce wa ajlis wa ajalasani wa albasani wa ammamani. Sai ko ya zaunar da ni shi Shehu Abdul Qadir Jilani a gaban Annabi Muhammad da annabawa da sahabbai da waliyai duka. Da ya zaunar da ni sai ya sa min rigar nan wadda ta yi ta yawo hannun Annabi zuwa sahabbai zuwa Annabi Yusuf, ta dawo hannun Jilani radiyallahu anhu. Yace kuma sai ya sanya min rawani. Wa nadani bi imamil awliya'i, sai ya ce yau daga yau sunanka Imamul Awliya'i, kai ne limamin waliyai. Wa amarani bil ma'ruf wa nahani anil munkarat. Sai ya ce to ina maka umarni da ka ci gaba da kyakkyawan aiki kuma ka guji dukkan wani abu mummuna. Wa qalladani sayfal haqqi, sai kuma ya bani takobi ta Allahu, sayful haqq, takobin Allah. Jelani ya bani ci da wannan wurin fa aka haɗu. Wa sallahu ala a'da'illahi, ya ce ka zare wannan takobin, suka zare shi akan maki, ka zare akan makiyan Allah. Wa amaruni bima amaruni bihi. To a nan shi dan Fodiyo sai fa auha ila abdihi ma auha, bai faɗi sauran ba, sai ce fa wa amaruni bima amaruni bihi, sai suka mun umarnin abin da suka mun umarni da shi. Nan ba bayani, wannan abin da zai iya faɗa ne ya faɗa. Wa amaruni bima amaruni bihi bai faɗi menene ba. Bayan kenan kamar yadda Allah ya yi mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi mai abin da ya faɗi mai, ƙarshe ce fa auha ila abdihi ma auha. Kaga aka yi ibhamin abin da aka yi wahayi, to shi ma nan sai yi ibhamin abin cewa amaruni bima amaruni bihi. Wa inda zalika azinu li bi ifsha'i hadha wirdi. Sai ce to a nan ne suka mun izini da in yaɗa wannan wirdi alka'in fi dal'i, wanda na gaya muku tun baya da shekara 4 na gan shi rubuce a cikin haƙarƙari na. Wa wa'aduni fi man tamassaka bihi yushaffi'uhu Allahu jami'a muridihi. Suka kuma ce mun duk wanda ya anshi wannan wuridin a hannunka, to Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya, zai cece shi a ranar lahira, ya ba shi kuma ceton duk muridan shi gaba ɗaya. Duk muridan malamin da ya anshi wannan wuridin ya je lahira, sai Allah ya ba shi ceton su. A wahiya kama kanat haqqan alaina an nahmadallaha haqqat tahmidat fardan wujuban bighairi tahdid. Yace to yanda na gaya muku nan, kamar yanda abin yake haka yake. So da haka ya zama dole akan mu mu gode wa Allah cikakkiyar godiya. Dole ne, farilla ne, wajibi ne kuma mu yi godiya ba tare da iyakancewa ba. Bari mu tsaya anan. Littafin ya kamata mu karance shi duka aji, amma dai wannan ya isa. Abinda nake so in faɗa, Asadu Sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, da na kawo wannan karatun na yarda Allah mai iko ne wa shauɗan kuɗi haka, na yarda, na yarda. Kuma ni ban kawo da ƙaryatawa cewa ba a yi ba, an yi tun da shauɗan kuɗi ya faɗa, wallahi an yi. Allah yana da iko yi fiye da haka. Amma tambayar da nake, dan Allah kenan waɗannan matan da kake ta sanyo kasa-kasan su, Kana cewa daga littafan Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim suka koyi ganin cewa ga annabi ya zo, an ɗauke su an kai su wuri, an tara annabawa. Ina ka samo irin wannan karatun a littafin Shehu Ibrahim? Amma ga inda suka samo shi a littafin Shehu Dan Fodiyo. Dan Allah, wani rashin adalci ne zaka ɓoye wannan littattafan da ke wannan maganganun da ke akwai a littafin Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, ka riƙa yawon neman su a littafin Shehu Ibrahim ɗin da bai rubuta ba mashi? Me yasa? Saboda a Sakkwato kana zuwa ka ɗanyo ɗan taɓa sharrin ka, ka samo kuɗi, kuma baka isa ka taɓa Shehu Dan Fodiyo ba. Shi ya sanya kake ganin to bari abubuwan da a littafin Shehu Dan Fodiyo ne ma suke, kake so ka cire su ka dawo da su littafin Shehu Ibrahim. To babu su a littafin Shehu Ibrahim, babu, babu. Shehu Ibrahim ya faɗa na cewa wa kashfiya fil asma'i, menene Sharifi, menene baitin?
ذكري لم أحد.
Wa kashfiya fil asma'i wa zikri lam ahid hayati idza ba'd ar-rijal tahiyu. Ko ya ce ni kashfi na ba a cikin irin wannan ba ne, ba na irin wannan maganganun, ba na irin wannan maganganun, inji Shehu Ibrahim. So da ba za ka samu a littafin Shehu Ibrahim ba. Waɗannan matan da kake ci saka sakasan su, ka ji inda suka samo ana zuwa a haɗu da annabawa ga baki ɗaya. Ka ji inda suka samo, me yasa ka ɓoye? To yanzu dan Allah, yanzu wannan kana so mu ƙaryata Shehu Dan Fodiyo saboda waɗancan matan suna ko wannan ne suna cewa su ma sun gano wannan maganan? Ba a littafin Shehu Ibrahim take ba, ba a littafin Shehu Tijjani take ba. Ka ji a inda take, sunan littafin Walan Ma Balagatu na Shehu Usman ne, kuma ba mu iya karanta shi ba. Abin da yasa halka 40 kai ni kake wa hisabi, ni kake ta jefo wa tambayoyi, ban tambaye ka ko so ɗaya ba. Kuma daman na gaya ma in dagar ta zo ƙarshe zan tambaye ka, saboda na ga azumi ya to kana nema ka gudu. Ka fara cewa ana kiran ka, yaya za a yi ga azumi ya zo. Ba na so ka gudu. Littafin nan yadda ka fara shi sai ka ida shi. Ba da kake zowa ba kai ta tila littafai ka ce kaza, ka ce kaza, ka aje Tikili Hilali din, ka ma daina karatun littafin shi. Kuma kullum sai a ce ci gaba da karatun mu, muna harka ta kaza a littafin babban malami. Alquran ba littafin shi kake karatu ba. Yaushe rabonka da karanta shi? Dabaru ne kake so ka matse azumi. Sai ka ida shi, sai ka ida shi, da kai da Hilalin duk sai mun fashe muku baki. Duniya sai ta yarda mai yaudara ne ku. So wannan na kaji daga littafin Shehu Dan Fodiyo. Abin da yasa kai ka ba mu dama kace mu riƙa koma cikin salaf, da baka tabo mu ba za mu yi ta tsayawa a hadisi da ayan nan, muna ta magana aya da hadisin nan. Ina ji maka tsoron in mun koma a littattafan salaf ɗin nan, bugon yawa zai ma kashin, matsalar yawa za ta maka. Yanzu a hadisi da aya ma mun hana ka barci, ina ya in ka ba mu dama muka balle ku muka hada da maganganun salaf ɗin nan. To yanzu na kawo maka daga maganar Shehu Dan Fodiyo, ina da maganganu daga Malam Dan Taimiyya suna nan tafi, ina da maganganu daga Malam Dan Qayyimu, Ibn al-Qayyim, suna nan tafe, ina da maganganu daga Ibn Abdul Hadi suna nan tafe, ina da maganganu daga Malam Ibn Abdul Wahhabi, Muhammad Ibn Abdul Wahhabi, suna nan tafe insha Allah. Ina da maganganu daga Usaimin suna nan tafe insha Allah. Ina da maganganu daga Bin Baz suna nan tafe insha Allah. Ina maganganu, ina da, ina da, ina da, ina da har daga Malam Abubakar Gumi, duk ina da su. Amma daman matse muka yi kace ayi kitabu sunna kadai, muka bi ka da kitabu sunna. Wato akwai wani yaro da na ga wani comment ya ce wai mu ɗan ɗariƙa wai ba mu da hujja, sai dai mu ce shehu ya ce, shehu ya ce. Tun da muka fara mun ce maka shehu ya ce, kai ka bi a hankali, wallahi ka bi a hankali, dagan nan tafi ƙarfinka. Mutumin da Shehu Ibrahim ya gawa duniya sanarwa, walam aqfu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kufful malama mala'i, kana zaton da gangam ya faɗa? Kana zaton ba Allah da Annabi kawai yake bi ba? Tun da muka fara dagan nan halka 40 da aya da hadisi nake baka kashi. Ka ga fahimci wannan? Shehu ya ce halid dinu gairu zikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fa tilka dawai anasba khilafin baina Taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aina ama haba. Yaya ka ji mu bayan halka ta 40 ta cika? Allah kai mu ta 41 sabon lale. Ka gama mana hisabi da halka 40, yanzu kuma za mu fara jarraba ka kai ma a cikin sauran halkoki, sai mu ga yaya damban zai kare. Yanzu dai muna bin ka bashin wannan bayanin. Na ƙara jaddadawa, gobe kar ka ce wa mutane baka bin karatuna. Na tura maka, na tura ma, kuma ka karanta, na gani da ido na ka karanta. Labudda gobe sai ka mutane bayani akan wannan in Allah ya yarda. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.